Sunana Dauda Iliya, ni ne mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum.
Malam Dauda Iliya, akwai waɗansu wata jita-jita da ake yaɗawa, kamar ana magana cewa shi gwamna Profesa Babagana Umara Zulum yana shirin barin jam'iyyar ainihin APC. A taƙaice, wani ƙara haske za ka mana dangane da wannan labari da ake yaɗawa?
Eh, kamar yadda ka faɗa, jita-jita mu ma jiya ganin ta muka yi a shafukan zumunta na wannan zargin na cewa mai girma gwamna Profesa Babagana Umara Zulum yana shirin jagorantar, har ma yadda su suka yada kalaman karya da suka yi na cewa gwamnoni biyar zuwa sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC. So hakikanin gaskiya wannan jita-jita ce wanda ba ta da tushe ballantana makama. Mu ma ganin ta muka yi a shafukan zumunta, kuma babu wani abu mai alaka da haka ta kusa ko ta nesa. Shi mai girma gwamnan jihar Borno da shi aka kafa jam'iyyar APC, kuma bayi da wani dalili na barin wannan jam'iyya ta APC. Saboda haka muka karyata wannan zargi, kuma muka ja hankalin kafafen yaɗa labarai ko kuma shafukan zumunta da cewa ya kamata su tabbatar da labarin su kafin nan su ce za su yada.
Ne dama na so in tambaya in ce, to bayan da kuka ga ita wannan labari yana yawo, wani mataki kuka ɗauka?
Ya shi ne na fitar da matsaya na shi mai girma gwamna, kasancewar ina magana ne da yawunsa, shi ne muka fitar da namu jawabin na ce na karyata wannan zargi, sabili da watakila idan ka bari ya wuce haka wasu za su iya ganin cewa watakila ko akwai kanshin gaskiya a cikin wannan zargi da aka yi ko wani abu makamancin haka. Shi yasa muka fito kai tsaye muka karyata da cewa babu wannan wata tattaunawa ko ma wani abu mai kama da haka. A kawai dai watakila wasu ne suke so su tallata shafukansu ko kuma dai su wasu abubuwa, shine sai suka yaɗa waɗannan bayanan. Amma da kusa ko ta nesa babu wani abu mai alaka da wannan ko mai kama da wannan. Girman gwamnan jihar Borno hakikanin ɗan jam'iyya na APC ne, sannan yana goyon bayan duk wata tafiya da jam'iyyar APC take yi, kuma ba da wani shirin canza sheka ko kuma sauya akala zuwa wata jam'iyya ta haɗaka.
Malam Dauda Iliya, masu azancin magana suna cewa idan ka ji gangami da labari, watakila akwai waɗansu alamu da su waɗannan waɗanda suka fara kitsa labarin suka jiyo har suka fara fitar da wannan labarin. Babu wata alama da ta fara hitowa daga ɓangaren gwamnatin ku kuwa?
Menene zai sa wata alama ta fito na me? Tun asali idan ka duba jihar Borno, tun asali dama jam'iyyar APC take. Daga jam'iyyar APP ta koma jam'iyyar ANPP, aka koma jam'iyyar APC. Saboda haka babu wani abu mai alaka da cewa jihar Borno tun ma komawar demokaradiyya na 1999 za a iya cewa ta yi wani jam'iyya na daban. Tun asali haka take tafiyan, kuma insha Allah haka za ci gaba da tafiyan. Babu wani abin da yake jita. Ka san mutane wani lokaci su shaidar na gaya maka abin da suke so shine idan suka ga cewa shafukan su babu wasu wanda suke neman su jawo hankalin shafukan mutane zuwa shafukan su ko kuma wani abu, sai ga sun yada irin waɗannan labarin, sai ga mutane su kuma suna ta nemo su ga cewa wani shafi ne ya ɗauki labari wanda yake jan hankalin jama'a ko kuma dai yana da wani abu, sai ga mutane sun je sun wallafa wani abu a shafukan su wanda zai ja hankalin jama'a. Ba haka ba, babu wani abu na raɗe-raɗe ko kuma wani abu da wani zai iya tunanin cewa wani abu mai kama da haka. Akwai alaka kyakkyawa tsakanin gwamnatin jihar Borno da gwamnatin tsakiya, wato gwamnatin tarayya kenan, ana tafiya tare. Babu wani abu da za a iya cewa wai akwai wani abu.
Kawai dai idan ka kamar yadda ka lissafa tun daga 1999 har zuwa yanzu, kana magana cewa dama ita a jihar Borno jam'iyyar ce tun daga APP, ANPP har zuwa har aka zo aka kafa APC. Watakila wasu suna hasashen cewa to tun da dama jihar Borno ta saba tafiya cikin jam'iyyar adawa, ga kuma jam'iyyar ADC ta zo ta jam'iyyar adawa ce ita ma, watakila jihar Borno ta shiga ciki.
Babu wannan maganar jam'iyyar adawa kamar ya waɗanda suka zo suka haɗu a wani lokaci da aka yi jam'iyyar APC, ai ba za ka iya cewa duka ne jam'iyyar adawa ba. Tafiya ne dama aka zo aka haɗu, dama akwai asalin tushen tafiyan. Saboda haka idan an zo an haɗu yanzu kuma tun asalin wanda suke tushen tafiyan tare ake. A duk wanda suka koma jam'iyyar ADC nan sai ka gaya mu watakila wanda yake da alaka da da jihar Borno ko wani abu wanda za ka yi cewa ke da alaka da
Amma da akwai 'yan jam'iyyar APC su ma waɗanda suka bar tafiyar APC din suka koma cikin ADC.
To sai ka duba menene alakar su na tushe na asali da jihar Borno din, me suke da shi? Wayannan duk wanda ka lissafa din, menene tushen su ko kuma dangantakar su da tafiyan jam'iyyar da tafiyan jihar Borno? Babu su. Saboda haka yadda na yi ma bayani, wayannan da ka gansu na jerin tafiyar APP, ANPP da kuma APC din, haka ake tafiya, kuma har yanzu tafiyan ake tare.
Wasu kawai suna zargin cewa watakila idan 'yan siyasa sun saba irin wannan, sai a dan fara hito da labarin, idan an ga kamar ya tada kura sai a koma sai a ce to dama labarin ba na gaskiya ba ne ba, ana irin abin nan na a dan dakata hanya ba kyau.
Eh, shine misali zaka dubi shi ya tafiyan shi mai girma gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, wani irin mutum ne shi? Sannan idan yana son ya abu, ya yake tunkarar abu? Mutum ne wanda yake da nashi kashin ra'ayin, sannan kuma yana faɗin abinsa ne kai tsaye, ba wani mutum ba ne mai rara gefe a cikin wani abu. Kuma abin da ya sa a gaba yanzu shine ba wai maganan irin waɗannan, kasan wani lokaci yanzu sai a kawo irin wannan domin a yi ƙoƙari a karkata akalan tafiyan. Yanzu shi abin da ya sa a gaba shine gudanar da shugabanci, sannan kuma da tabbatar da zaman lafiya a jihar Borno. Matakar yanzu aka fara koma, aka koma cewa yanzu a zai koma kaza, zai koma kaza, sai ga gaba ɗaya yanzu akalan tafiyan yanzu sai ga cewa an koma siyasa ne. Kuma yanzu wannan ba shine abin da yake gaba ba. Kwanaki lokacin da aka yi taron gangami na jam'iyyar APC, ya faɗa akan cewa har yanzu muna da aiki ja a gabanmu na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kuma ci gaban jihar Borno. Ba siyasa ne a yanzu a gabanmu ba. Saboda haka yanzu shi ba siyasa ne a gaban shi ba. Tafiyan da yake gaba a gare shi yanzu shine ya tabbatar da cewa al'umma sun koma garuruwan su, an tabbatar da zaman lafiya, an samu ɗorewan zaman lafiya. Wannan shine abin da ke gabansa.
Kun fara farauta wanda ake tsammani ya fara kitsa labarin?
Ya samu farauce shi. Shi dai shi da gaya maka yanzu ire-iren wannan mutanen suna nan yanzu, su ba abin da suke so shine sai dai kawai su kawo rudani a cikin jama'a, ko kuma su yi ƙoƙarin shafukan su, tunda ba su da wani magoya baya shafukan su, su yi ƙoƙari su wallafa irin wannan bayanan. Saboda haka duk mutumin da yake da tunani, ya san me yake yi, ya tabbatar zai tabbatar da cewa har akwai wani abu kamar haka, sai ya koma ya duba ya me gwamnatin jihar Borno ta faɗa, menene shi mai girma gwamna ya faɗa. Ba maganan jita-jita ko kuma a labarin kanzon kurege shi ne wanda mutane za su yi amfani da shi.
Kawai dai dama ka san tunda a doka akwai misali watakila hukunci kan wanda ya yada labarin ƙarya, kila za ku binciko shi kuma kashi kotu domin a tafka shari'a.
Wannan dai su mahukunta su za su yi waɗannan, akwai jami'an tsaro, idan ya kai ga haka su za su yi wannan binciken su gano kowa su kai. Amma mu abin da muka sa gaba yanzu shine mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Borno sun samu zaman lafiya kuma an samu ci gaba jihar Borno.
Mun gode ƙwarai, Malam Dauda Iliya.